Ya san ɗan takaran nan namu mai tsayuwa ne akan magana ɗaya, kafansa baya rawa, bai isa ya sa shi a gaba ya gaggaya masa wannan maganganun ba. Kun ji sako na farko? Abu na biyu, nasiha ne ga shi Malam Ibrahim Bakas ɗin. Malam Ibrahim Bakas, malamin jam'iyya, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duk yadda malami ya kai da lalacewa, duk yadda malami ya kai da lalacewa a gaban 'yan jam'iyya irin wannan, ka sa shi a gaba ka dinga gaya masa, kai ba malami ba wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ka cikin al'umma a matsayin mene mai isar da saƙo ba, wannan kuskure ne. Kayi na farko, kar ka ƙara. Dan duk yanda kake ganin wannan malamin a matsayin yanzu ya zamo ɗan siyasa, har kake cewa wai idan ta kama da taka rawa za ku buga ganga shi ma ya taka, a wannan kuma ƙarya ne. Ai ana so su shiga cikin siyasan. Ba mu ce malamin mu nan fa bai da kurakurai ba, a yana da shi, amma muna so ya shiga cikin siyasan domin a samu gyara. Amma ka sani, ya kamata malamin nasihan da ka masa Allah ya sa ya ɗauka, ya ji tsoron Allah, inda yake da gyararraki ya gyara. Amma maganganun da kake faɗa masa a matsayinsa na malami mai karantarwa, wannan a gaban jam'iyya, ka sani ya shigo jam'iyyar dan a musuluntar da ita ne. Saboda haka shi mu shi yasa muka ce iya shi'arin mu da shi musulunci, iya shi'arin mu da shi musulunci.
Ban mare ka ba kuma ina
Saboda haka malamin jam'iyya, abinda kai wa ɗan takara Kai fa ba daidai ba, kai kusan ka shiga hurumin malamai.
Ka sani ni ba na ƙarya. Sai dai in kai ɗin ka
Kai kusan ka shiga hurumin malamai, dan kai ba malami ba ne, kai malamin jam'iyya ne. To lokacin da ka shiga hurumin malamai, kana cewa ko malam in malam tunda yanzu ya shigo fagen siyasa, eh, ya shigo fagen siyasa, amma da ya shigo fagen siyasa sai aka ce ka masa irin wannan ta'annutin? A'a, nan kuma ka sani fa muna da red line. Ka bar ganin muna da saɓani da shi malamin siyasa. Wannan dan takaran malami ne wanda yake karantar da addini. Na rantse da Allah, idan wani ya sake ganganci, saboda har yanzu yana nan a jikin rigar malanta, in wani cikin malaman jam'iyya ya sake ganganci ya sake yi ma wani malami irin wannan abun, da fa mu tusa ka. Yanzu maganar malanta ake yi, za mu tusa ka, kuma wallahi tallahi za mu bare ka kai ma a social media. Shine saboda haka a yi maganar siyasa a inda za a yi siyasa, amma kada ka ƙetara ta cikin siyasan ka shafi malantansa, ka goge shi domin ka kankare shi ko da wasa. Nan kuma muna nan, kuma muna da social media mu, kuma za mu hau, kuma mu ma irin saƙon da ka isar da mu isar maka. Yawa, saboda haka malamin jam'iyya, ka tsaya iya aikin jam'iyya, kar ka shiga hurumin malamai, kar ka shiga hurumin malamai. Tunda ya shigo hidiman siyasa, ku yi amfani da shi akan hidiman siyasan ku, abinda ake yi na siyasa ya yi. Yawa, amma kada ka kuskura, malanta tana da jallayi, kada ka kuskura ka ce za ka yi amfani da wannan daman malamin siyasa, ka ce za ka mene, za ka ƙetara ka shiga wani hurumi na malanta. Nan kuma fa a'a, wannan red line ɗin malamai suke da daman su gaya masa. Kai dai ka masa nasiha kan jam'iyya, ka masa nasiha kan gyaran jam'iyyar ku, ka masa nasiha kan takaransa. Yawa, kuma ka masa nasiha kan cewa tunda shi malami ne, to ya shigo hidiman siyasa, kar ya zata hutu ya kawo shi, aiki zai yi wa al'umma. Kuma mu kiran da muke masa shine ya tsaya takara, amma ya sa wa zuciyarsa zai yi shari'ar musulunci a jihar Gombe in Allah ya yarda. In dai yana da wannan amai ɗinsa, mu kuma za mu ce a zaɓe shi, mu za mu ce a zaɓe shi, a ga kamun ludayinsa. In Allah ya taimake shi, halata iya yiwa iya mene, ya iya cire kitse a wuta, jarrabawa kuma Allah ya kiyaye. Saboda haka malamin siyasa, sakonka ya isa. Inda ka yi maganganu, bambaɗawa dai ba su yi magana ba har yanzu. Kuma da mu muka yi maganan da sunan nasiha, da yanzu sun zage mu ya fi cikin carbi. Haka ne? Yawa. Sannan bayan.